To ta wace hanya kake tunanin al'umma za su nuna rashin jin daɗi don an karar da mahukunta akan yadda za a kawo ƙarshen wannan yanayi?
Wallahi wannan yanayi, na farko mu yi addu'a, sannan mu fito ba gudu ba ja da baya, mu faɗi ƙarara wannan laifi ina kan gwamnatin tarayya da jagoranta Ahmad Bola Tinubu da 'yan majalisar tarayya da sanatoci. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu daina ɓoye-ɓoye, mu daina yaudarar kanmu, mu daina munafuntar kanmu. Ƙasar nan an shiga mugun hali, dole ne kuma Tinubu ya yi reverse, saboda ba dan wani ba, duk shugaban da ka sani ina son kwanciyar hankali a jiharsa, ina son kwanciyar hankali a local government ɗinsa, ina son kwanciyar hankali a gwamnatin tarayya wacce take ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu. Mutane ake mulka, mutane suna wayo wayo. Ko doka ce, constitution, sai a zauna 'yan majalisa su yi gaggawa su canza ta inda mutane za su samu afuwa. Wannan shine magana ta gaskiya.
To reverse ta ina? Yayi me kenan?
Yayi reverse, na farko dai wannan subsidy da iciri a komo da shi domin mutane su samu mafita. Dalar nan ya san yadda zai yi a komo da ita kasa, domin gwamnati take benefiting ɗin wannan tsadar dala.
Ta wace fuska?
Ta fuskoki masu yawa. Na farko dai ita take da dalar, sannan kuma idan ka kula da farashin dala nawa yake, amma yanzu ya ninka su uku. Ninka nan su uku, ribar da suke samu kashi 2 ce daga cikin uku wanda gwamnatin tarayya take samu saboda tsadar dala. Saboda ai ita take da dukiya, mai, gas da take fitarwa a biya ta in dala, da kuma wasu kaya idan an zo ake biyan ta in dala. Don haka ita take cin riba fiye da kowa. To kuma ribar da take ci, mai amfani ribar da take ci, talaka suna cikin masifa? Sai kuma a ƙarya a cewa a buɗe rumbu a talakawa su zo su mora. Na rantse maka da Allah, dole a sauke watan wannan halin da ake ciki. Bola Tinubu, idan muna son zaman lafiya a Najeriya, dole a sauke. Yi tunani, mutane ike mulka, ba fa dabbobi ba, kuma mutanen ma wayayyu 'yan Najeriya. Don haka wannan abin, duk mai hankali a wannan halin da talakawa suke ciki, suka zama abin tausayi, ba mai taimaka musu banda Allah subhanahu wata'ala. Idan ka ce wai zaka ba mutane kamar 100,000 ko miliyan 10 ko miliyan 20, miliyan 200 muke da shi da wani abu. Amma idan an sako da farashin mai, kowa zai amfana a ƙasar. Idan dala ta yi sauƙi, kowa zai amfana a ƙasar, domin duk waɗanda za su yi odar kaya za su yo akan dala da sauƙi, kuma dole su zo su sayar da sauƙi. Sannan dole ne bayan an buɗe rumbuna, sannan dole ne a yo odar shinkafa, a yo odar taliya, a yo odar masara, a yo odar alkama, jiragen ruwa masu yawa. Dukiyar tawaye? Dukiyar talakawa ce, ba dukiyar Tinubu ba ce. Don haka wajibi a bi hanyoyin da za mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Ka san ita yunwa fa ita take hassala mutum ya zama babu abin da yake nema banda bala'i. Bai ci ba, bai sha ba, ga yaya suna masa kuka. Lokacin in ka tare shi zai iya mutuwa. Saboda menene? Dama ai ya mutu, kawai dai gangar jikin ce tana tafiya, ran bai kare ba. Mutane da na ba ku labarin wani wanda izo zai sai shinkafa, aka ce ba za a bashi bai zo da kuɗi. Billahi azim, a nan take ina haɗiyar zuciya ya mutu, zuciyar ta fashe. Akwai illa. To waɗanda suke abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ina da yawan gaske. Kullum mutane sai sun mutu da yunwa, kullum mutane sai sun mutu da yunwa. Shikenan mu zaɓi gwamnatin dan mu muna yan jama'iyya a ce ba za mu faɗi gaskiya ba? Ƙarya ne. Talakawan arewa muna cikin masifa, muna cikin bala'i, muna cikin dole a ba da gudunmuwa daga kan gwamnoni zuwa Ahmad Bola Tinubu.
Amma ga matakai nan, an ce ministan kuɗi ma ya ce yawan mutanen da za a ringa turawa kuɗi na rage wannan raɗaɗi sun ƙara, yanzu mutum wajen miliyan 15 magidanta ake sa rai.
Zancen banza ne, zancen wofi. Allah ya sa mutum miliyan 20 aka ware, miliyan 200 muke da ita da wani abu. Ai hanyar da zaka bi, kar ka ba kowa ko kwabo, ka sauko da farashin mai, ka sauko da farashin dala. Idan ka sauko da farashin mai, sai kowa sai ya ji a jikinsa cewa lalle an samu sauƙi. Kayan da zaka zo ka saya a Kano, misali ni ina Bunkure Local Government, motar da zan ɗauko da kaya a kai mini ₦10,000, idan mai yayi sauƙi a ₦4,000 za a kai mini. Kaga ta shafi ni da zan je in yi fataucin, ta shafi zuwa da zan in sa kanti, sannan talakawa su zo su saya, kowa zai samu sa'ida.
Maganar dala ita ma a sako da faran yanzu ta kai wajen 1,800. Kaga kenan abin da muke zargi, abin da 'yan Najeriya suke zargi, galibin shugabannin Afirka saboda su yi mulki shi isa Turawa suke ba su dokoki. Manyan ƙasashen nan suna jin tsoron su, maimakon su ji tsoron Allah da i ba su mulkin, sannan su tausaya al'ummar sai su zauna lafiya. A'a, sai sun biya muradin ƙasashe waɗanda suka ci gaba, sai sun biya muradin bankuna da World Bank da IMF da Paris Club da menene, saboda su ne iyayen gidansu. Gani suke idan suka saba waɗancan, to za su haddasa musu fitinar da za su rasa mulkinsu. Wannan duk galibin shugabannin Afirka, ɗaya ɗaya ne wannan za ka samu ba haka yake ba.